To, taron Council of Chalcedon ya gudana a shekaru 451. Taron Chalcedon yana daga cikin taruka manya-manya wanda cocin Kirista ta yi a farko. Yana daga ciki wanda ba zai wuce na huɗu ba haka. Taron Chalcedon shi ne na huɗu ma daga cikin manyan tarukan cocin Kirista na farko, Ecumenical Council. An gudanar da shi a Chalcedon, wani birni a yankin da yanzu ake kira Turkey, daga ranar 8 ga watan Oktoba zuwa ga 1 ga watan Nuwamba a shekarar 451. Wannan taro yana daga cikin mafi muhimmanci a tarihin Kiristanci saboda ya fayyace aƙidar game da Yesu Kiristi. To, meye dalilin da ya sa aka yi wannan taron? Taron ya zo ne domin magance wata matsalar da ta samo asali daga koyarwar wani limamin coci da ake kira Eutyches. Matsalar Eutyches Monophysitism. Eutyches yana da koyarwar cewa Yesu Kiristi yana da ɗabi'a guda ɗaya ne kawai bayan haɗewar Allah da mutum a cikinsa, ma'ana shi guda ɗaya ne, ba wai a ce wannan. Wannan aƙida ana kiranta da Monophysitism, daga Greek mono ɗaya kenan. In a Greek aka ce maka mono ɗaya, sai aka ce maka physis shine ɗabi'a. Eutyches ya ce ɗabi'ar mutum da Yesu ta rushe cikin ɗabi'ar Allah, don haka ba za a ce yana da ɗabi'o'i guda biyu ba. Wannan koyarwar ta saɓa da abin da aka yarda da shi. Ta saɓa da abin da aka yarda da shi a tarukan da suka gabata, musamman a Council of Ephesus a shekarar 431, wanda ya yanke cewa Yesu yana da cikakkiyar ɗabi'ar mutum da cikakkiyar ɗabi'ar Allah. Saboda haka Emperor Marcian da Papa Roma Leo na farko suka kira taron Chalcedon domin warware wannan matsalan. To wani sakamako aka yanke a wannan taron? Bayan dogon tattaunawa, an yanke hukunci mai muhimmanci wanda ake kira da Chalcedonian Definition. To, aka yanke cewa Yesu yana da ɗabi'o'i guda biyu. An tabbatar da cewa Yesu yana da ɗabi'o'i biyu, na Allah da na mutum, amma wannan ɗabi'o'in ba sa haɗewa, ba sa canzawa, ba sa rabuwa, kuma ba sa ruɗewa da juna. Wannan ya zama abin da mafi yawan coci-coci suka karɓa har yau ɗin nan da nake wannan maganan. Sannan aka ƙi koyarwar Monophysitism. An ayyana cewa duk wanda ya ce Yesu yana da ɗabi'a guda ɗaya, wato Monophysitism, ya faɗa cikin ƙarya. Eutyches da mabiyansa an kore su daga cocin. An ƙarfafa matsayin Bishop na Roma. Papa Roma Leo na farko na Roma ya samu ƙarin iko, amma hakan ya haddasa saɓani tsakanin cocin Rum da na Constantinople. Me to wani tasiri wannan taron ya yi a cikin Kiristanci? Wannan taron ya ƙarfafa tushen aƙidan Kiristanci game da yanayin Yesu Kiristi, wanda mafi yawancin coci suka amince da shi. Amma kuma coci-coci da suka ƙi wannan sakamakon taron, wanda ya haddasa rabuwan kai a cocin Kirista. Akwai wanda suka ƙi wannan taron, suka ƙi, me zan ce, suka ƙi yarda da wannan sakamakon. Haka ya sa aka samu rarrabuwan coci. Bayan taron, wasu coci sun bijirewa hukuncin da aka yanke. Wannan ya haddasa rabuwan coci zuwa coci na Chalcedon, wato Chalcedonian Church. Wanda suka amince da sakamakon taron su ne kamar Roman Catholic Church, Eastern Orthodox Church da Protestant Church. Sai kuma cocin da suka ƙi yadda da wannan taron, su ne aka kira su da cocin na Monophysite, wato non-Chalcedonian Church, wanda suka ƙi yadda da hukuncin cewa Yesu yana da ɗabi'u biyu. Cocin da suka bijire sun kafa Oriental Orthodox. Su ne coci kamar haka: cocin Coptic na Misira, cocin Habasha Ethiopian Orthodox, cocin Armenia da cocin Syriac Orthodox. Muhimmancin taron Chalcedon a yau: ya zama tushen koyarwar coci na yamma da gabas game da halin Yesu. Ya haddasa rarrabuwan coci wanda har yanzu ake gani tsakanin Chalcedonian da Non-Chalcedonian Church. Ya ƙarfafa ikon Paparoma a Rome, wanda ya taimaka wajen rabuwar coci tsakanin Roman Catholic da Orthodox a shekarar 1054. Taron Chalcedon na ɗaya daga cikin taruka da suka fi tasiri a tarihin Kiristanci. Ya fayyace cewa Yesu yana da ɗabi'o'i biyu, na Allah da na mutum.
Kuma hakan ya haifar da rarrabuwar coci. Duk da cewa wasu cocin sun ƙi yarda da sakamakon, har yanzu wannan hukunci na Chalcedon yana da tasiri a koyarwar yawancin Kiristoci a cocin da suke da shi.